Kimanin ɗalibi 33,000 ne suka halarci jarabawa ta guje-guje da tsalle-tsalle a yankunan jihar Maraɗi da suka hada da mata da maza, a cewar shugaban sashen kula da horon na jihar Maraɗi a lokacin ƙaddamar da soma wannan jarabawa tare da hukumomi na jihar Maraɗi.
Na centre. Duka région Maraɗi a APS muna da centre 217. Kuma wannan 217 kowane wuri akwai président, kenan président 217 ke da. To kun ji abin da ya kumshi wannan examen kin namu. Ne fannin gudu na metar 100 da 'yan matan da 'yan mazan, kowane metar 100 zai gudu. Kuma ya kumshi tsallake igiya, ana cin su en longueur, en hauteur, da tsallaken diroro ne ana cin su en longueur. Wannan candidat sai ya ɗauki guda ɗaya cikin biyu, ya ɗauki guda. Sannan kuma akwai wannan enchaînement na 'yan mata kuma da enchaînement na 'yan maza.
Daga bisani ɗaliban da ke gudanar da wannan jarabawa ta tsalle-tsalle da guje-guje sun yi tsokaci bayan kammala jarabawar.
A gudu gaskiya ya yi ba laifi gaskiya. Na ji daɗi kuma gaskiya na yi shi.
Eh to, akwai wahala dai amma ba sosai.
Ga mun ji daɗi saboda abin ga ta yadda ya kamata ba tare an yi fage ba ko wani abin ga. Kuma ba tare mun yawa ba sosai, an yi distribution yadda ya kamata, an raba mu wasu yau wasu gobe saboda a yi abu cikin tsari.
Daga ƙarshe magatakarda na ma'aikatar gwamnan jihar Maraɗi Sumana Karimin ya nuna gamsuwar shi a yanda aka tsara jarabawa da kuma yanda adadin mata suka zarce yawan maza, inda yake cewa hakan yana da muhimmanci a tsarin siyasar ta Nijar na saka 'ya'ya mata a makarantun boko. Siraje Garba, Talabijin Hausa 7, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.